Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da Afirka. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da zuwa garin birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, inda za mu zanta da wani babban bako a cikin wannan zaure na shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Alhaji Adamu Imran Maiga, wanda kuma shine shugaban wato hukumar Koje a Jamhuriyar Nijar, wanda ya sha gwagwarmaya musamman a harkoki na yau da kullum, musamman kan harkokin siyasa da wasu al'adu da kuma harkokin yau da kullum na al'umma a wannan wato jamhuriya ta Nijar, wanda yake zaune a nan birnin Yamai. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa, za mu ji ɗan takaitaccen tarihinsa da kuma irin nasaba da gwagwarmaya da aka sha musamman a rayuwa. Sannan za mu ji menene hukumar Koje a Jamhuriyar Nijar.
Lalle sunana Adamu, sunan ma'aihi Imran Maiga. In ka ji an ce Imran, donc Maiga kama sunan iyali, donc Adamu Imran Maiga. Wato ina cikin 'yan Nijar wanda suka tasa tsakanin Maraɗi da Tawa, saboda uwaye na aiki a kai a komo, amma muna da tushe ne na gama da ɓangaren Adar da nan wajen sai a ce Tilaberi, tunda tushen babba yana Adar, amma na yi karatu iri-iri wanda na yi mushan lakwal, na yi ma professor na mushan wato motsa jiki da tsare-tsare na wajen fannin competition na sport, tunda na yi abubuwa da yawa wanda suke na horardawa na matasa. Bayan shi na yi jarida, na yi jarida shekaru da yawa, na yi television, na yi presse écrite wanda ake cewa na rubuta, na yi na radio. Kuma alhali na yi karatu har na kai ƙolin inda na yi inspectorat jeunesse et sport, shine ake cewa troisième cycle kenan, kamar dokta ne na troisième cycle idan ka yi inspectorat jeunesse et sport. Na karantarsuwa a cikin Niger, na yi karantarsuwa a Maraɗi, a Tawa, a Yamai, a Agadez. Bayan haka na je ko'ina cikin ƙasar Niger, wato da matasa lokacin da ake babbar haɗuwa na ƙasa. Don na yi ta jagorancin tahiyar matasa, kuma duk inda muka je yaran nan suke nasara, suke ƙara bayyana ni, saboda idan su yi nasara ana neman a san wane ne shugaban nasu. Amma Na zamna kuma jagore babba na fannin syndicat, saboda na yi zaman coordinateur na syndicat duka na fannin education. Donc coordinateur na syndicat secteur de l'éducation, wanda ake cewa collectif syndicat du secteur de l'éducation. Na yi zaman shugaban syndicat da daɗewa na fannin ministère ɗin jeunesse, sport da watsa al'adunmu da wasannin motsa jiki. Na yi zama delegate na duniya, délégué mondial na International de l'Éducation, cewa da EA ko a ce EI, International Education. Na yi zama wakilin su babba a nan. Na yi zama wakili na duniya a fannin wakilcin a Niger na Alliance Mondiale des Sports, donc World Sport Alliance. Lalle na yi aikin gwamnati bayan na karanta su wannan, na yi aiki a cikin ofis, na yi zama chef de division, chef d'administration duka gaba ɗaya. Na yi zama ma conseiller na babban mashawarci na minista jeunesse et sport, kuma na zama wakili na Niger ta yadda wakilcin taro wuri da yawa. Kuma a taƙaice, a cikin ƙoƙari na wajen sport, na yi sport inda na yi zama champion. Kuma a yau dai sai a ce na yi kokowa, na yi boxe, na yi judo. Judo ma ceinture noire cinquième dan nake. Ina da wato ceinture ne ake ce ma ceinture mai launi baƙi wadda take da shahi biyar. Don ka bayan haka sai in ce na yi aiki kuma a fadar Premier Ministre, inda nike wakiltacce na conseiller principal technique, conseiller technique principal na Premier Ministre. Kuma bugu da ƙari, kwamishina mai kula da tsare-tsare na ƙasa duka, COJ, wanda sai in ce alhamdulillah yau shekara 12 nake jagorancin wannan abu. Lalle muna da burin mu je mu yi kuma aiki wani wuri ko da na kanmu ne. To tunda gwamnati na buƙatar mu, mun tsaya a ida. Sinon ya kai mu je hutu inda za mu je a ce hutu. To namijin duniya hutu ai bai mashi. Tunda ana tuntuɓe-tuntuɓe mu duk ko ina ƙasar duniya ana neman mu zo. Lalle ina cikin gurbi-gurbi na haɗuwar kan Afirka da duniya duka, inda lalle sananne nake ba ɓoye ba. Kuma galoli na same su na ƙasa, na samu na ƙasar waje. Shine nace muku a cikin ƙasa ma gala ta ƙoli ina da, kuma a cikin administration, wato galar da gare ni na administration na kai ƙulu. Galar da gare ni ta yabo ban girma na kai ƙulu a nan Niger da a duniya duka. Tunda ina da ta duniya ga ta nan abin ga. Kenan ba sai in ma Allah godiya. Kuma ina wato shugaban iyali, kuma 'ya'yana alhamdulillahi wasu na aiki, wasu na karatu, kuma babu wani fitina ko guda. Wato kuma lokaci zuwa lokaci muna zagaya uwaye duk inda suke, muna darajarta sarakinmu da malamanmu, muna tare da su dare da rana. Gurinmu guda ne, Niger. Yau Niger, gobe Niger, jibi Niger. Kenan gurinmu harko Niger, kuma Niger. Ƙarin guri Niger ta hita cikin halin ƙaƙani-kayi, kuma Allah ya taimaka mu kowa, duk ɗan Niger, duk ɗan ƙasar Afirka. Allah ya kawo zaman lahiya ko ina. Lalle a matsayin da nake da, tubarkalla, muna da famille da yawa. Sai in ce mu yi wa Allah godiya. Wannan babban arziki ne. Ba famille ba wai iyali na, a'a, dangin da gare ni, alhamdulillah. Dan yau ni baka san inda za ka aje ni ba. Baka iya a Niger ka ce ni na nan ne ko na nan ne ko na, c'est vrai ana baɗin Tawa da abin, amma in ka bai bincika cikin kakanni za ka gani na kowa ne. Wato ba za a iya a zo wuri na a yi ƙabilanci ko a yi bambanci.
Mun gode Alhaji Adamu Imran Maiga da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin
Ni ke gode muku, Allah ya taimaka.
Merci.
To ina muku godiya kuma Ina gaida duka masu kallonmu da sauraronmu, sai muku godiya da kuka yi niyya ku zo da kanku ku nemi bayani a bisa wannan babban ofis da ake cewa COG. COG shine Commissariat chargé de l'organisation de grands événements a turance, wato babban ma'aikata ta gwamnati wadda take shugaban tsare-tsare duka na wasanni na wato abin da ya shahi ƙasa. Idan aka ce shugaban tsare-tsare, ya wuce ma wasanni, duk abin da yake babban taro, idan na shugabannin ƙasashe ne, na mambobi ne, ministoci na gwamnati, na ofisoshi ne na gwamnati, taron ƙasa, taron duniya da za a yi a Niger, duka abin da yake wato ya ƙumshi manyan-manyan haɗuwa, manyan-manyan taro, manyan-manyan sabgogi da suke da muhimmanci wanda za su haɗa ko jiha biyu, jiha uku, jiha takwas, tunda Nijar jiha takwas ne, koko zai haɗa ƙasashen Afirka da Nijar, koko wasu ƙasashen duniya da suka zaɓi Nijar su zo nan a wato su tsara haɗuwar tasu ko ma ta wani fanni. To shine mu aikin namu mu tsara. In ko za a tsari, sai an shirya tsarin. In an shirya tsarin, za a zamna a tattauna tsarin da abokan aikin, saboda tafiyar tsari namu akwai abin da yake na tarban jama'a, cewar da muna aiki da commission commission da yawa wanda su ne ke ƙarƙashinmu, wanda muke aiki da su, cewa da tarban jama'a, protocol kenan. Akwai na masu ba da abinci, restauration. Akwai wanda ke ba da wurin kwana, cewa da hébergement. Akwai wanda ke kula da kiwon lahiya, santé. Akwai wanda suke gyaran hili, wato su yi mishi kwalliya, pavoisement. Akwai logistic, wanda za su kawo kayan da ake nema a girka, kamar cewa runwa-runwa da kujeru da sauransu, da abin da su loudspeaker, su abin da yake sonorisation. Akwai ɓangare wanda shi kuma yake kula da tsaro, shine commission sécurité daban. Bayan wannan commission na sécurité, muna da commission wadda ita kuma take mai kula da duk abin da yake secrétariat, cewa da takardu da sauransu. Muna da commission ta transport, wanda take shine su ne masu kula da ɗaukar jama'a ko manya-manya baƙi, ɗauka kai da komowa. To a taƙaice sai in ce commission ɗin ana yin su a bisa halin taro. Idan taron daga girman nashi, abin da yake ƙayyade a sa mishi, kwamishinan su muke girka, sai su yi aiki, mu yi coordination kenan, mu yi coordination, ya zamanto mu ne jagoran tahiyar wannan aikin, saboda aiki ya yi kyau. Cikin tahiyar akwai har commission muna iya sa wadda ke kula da hôtesse cikin, ko su musa su a protocol ko mu yi su daban, wanda za a kawo shi ma shiryayyun matan da za su raba takardu ko su raba ruwa ko wani abu haka da ya faru. Yo, a taƙaice idan an kai wannan, don za a yi tsari, a yi planification, a ga lokacin da ya kamata za a tsara abun, me ya kamata ya je da kingin wuri. Don tsari ba ranar yin shi ba ne ake tsara shi, a baya ne. Ranar yi shine mise en œuvre, an zo a tabbatar da tsarin. To lallai mu kira kowa bisa aikin shi, tunda gurbi gurbin wannan ba mutum guda guda ba ne, mutane ne da yawa ake gayyatowa, kuma ƙwararri wanda suka san aikin da wanda kuma suna bénévole, suna da gurin su zo su taimaka a cikin aikin a tai da su.
To mun gode, Haji Adamu Imran Miga. Za mu so mu ji, kafin mu je cikin jin cewa menene ƙudurin wannan ma'aikata ko kuma wani abu ne ta samu na ci gaba. Mutane za su so su ji wannan ma'aikata Ta gwamnati ce ko tana zaman kanta ne?
Na gode muku. Lalle ma'aikata ta gwamnati ce. Ita ce babbar wakiliyar gwamnati a wurin fannin tsare-tsare. Saboda abin tsare-tsare wannan muna cikin ɓangare wanda ake cewa communication gouvernementale, government communication. Don mu muna yin shi babban communication, parce que communication de masse. Don muna bayyana tafiyar da siyasar ƙasanmu. Kamfanin ba sai a ce mu muna ce institution ne ko a ce dispositif ne, ma'aikata ce wadda gwamnati ya girka. Saboda yau idan an ce akwai babban tsari na wani abu, to sai kaga gwannai sun hito daban-daban, wanga ya zo nan, wanga ya zo nan, su ko ba su san aikin ba, ba su iya aikin ba, ba za su yi shi da kyau ba, ba za su yi shi da burin su cika aikin yadda ya kamata ba, a hudda ma ƙasa haushi, ba za su san da duniya na kallon mu ba. Kenan wannan tafiyar da aiki sai gwanne. To shine za ka ga da an ce organization, sai ka ga wanga minister ya tashi, wanga ɓangaren institution ya tashi, wanga wani ya taho don neman kuɗi ya ce zai tsari kaza, yana so shugaba ya zo, yana so wanga shugaba ya zo, yana so minista kaza ya zo. To idan ana yin haka a cikin ƙasa kenan ba tsari. Idan kowa ya ta zaburo ya ce ni ma na iya tsari, a'a, tsari ana son shi na kishin zuci dan a yi aiki mai kyau, a hudda ƙasa kunya, jama'a na kallo, kuma a yi tsari wanda jama'a suke yabon shi idan na gida ne ko na ƙasar waje. Don kamfani ba a ce kamfani, sai mu ce ofis ne, ofis ne na gwamnati, ma'aikatan shi na gwamnati ne, amma takardunmu sun ba mu izini duk wanda yakan iya taimaka mana bisa ga tafiya aikin namu, mu gayyato shi ya kama. Kuma dama daidai ruwa daidai tsaki, ka samu alhakinka, kuma ka koyi aiki tare da mu, kuma ka san mutane.
To za mu so mu ji daɗewar wannan wato kamfani ko kuma in ce ma'aikata.
Lalle a da Nijar tana da abin da ake cewa comité de fête, commissioner ta wadda na bukukuwa iri-iri, bukukuwa. To sai Nijar cikin tafiya ta sai ta kakkaɓo babban muhawara, babban taron duniya na ƙasar Faransa, na harshen Faransanci, ba na ƙasar Faransa ba, na harshen Faransanci da ake cewa Jeux de la Francophonie, wato games ne na duk ƙasashen Francophonie. To lokacin ta same sai aka ce to wannan kwamitin ba shi ba zai yi, sai aka hau da CNJF, Comité National des Jeux de la Francophonie. To wannan sai ta yadda aiki yayi kyau, da ya ta yadda aiki yayi kyau, duniya ta yaba, Nijar ta zama horin wata shakallo, kamar yadda wato 'yan soga suka ce Nijar ta ba da mamaki, Nijar mu karɓi bakinmu, bakinmu kuma Nijar an ga mamaki. To lalle ba a yi zato ba sai aka ga ko Nijar ta yi. To a wannan lokaci ne mahukunta suka ce to yadda ya kamata a girka babbar gagarumin ma'aikata irin wannan wadda ita za ta kula da duk abin da ke tsarin ƙasa. Sai aka ɗauko wannan kwamitin fête ɗin sai aka sa a ciki. Sai a jeux da aka yi na Francophonie 2005 ne, amma an fara shirin shi tun shekara 3 ko 4 ma kan yanzu. Mai ranar da aka zo aka yi shi Jeux Francophonie, shekarar da wato aka yi 2005 aka yi shi, aka samu da galaba mai kyau. To sai aka ce a shekara mai zuwa 2006 sai aka girka COJE. COJE sai zamanto shine tunanin wanda hukumomin 'yan Nijar namu suka yi, suka ce shi ya kamata ya jagoranci duk tsari na cikin ƙasa da za a yi na ƙasa ko kuma babban tsari na duniya. Paske mu ba mu yin ƙananan tsari, he maye-mayen tsari.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin nasarorin da wannan ma'aikata ta samu musamman a wannan lokaci.
Wallahi malam, suna da yawa, amma zan ɗan kwatanta muku. Wato bayan wannan jeux da muka ce an yi na Francophonie da aka ƙare, ai an yi wasanni na CEN-SAD. Bayan haka ko duk tsarin da ka san an ka yi a ƙasar wannan, idan biki ne na ƙasa, tunda ƙasa tana da ranar da ta keɓe na salloli, idan haɗuwar ƙasashen Afirka ne, ƙasashen duniya da aka ta yi, Nijar ta tarba, COJE yana tsakiya, shi ne ruwa, shi ne tsaki, yana tsakiya na aikatawa. Kuma Ba mu taɓa shiga ba har bisa ga yau, Allah mun gode mai, mu shiga tsari bai yi ba. Sai dai in tsarin wasu ya ɓaci a kirawo mu a gaggauce, ya likitan gauga, mu zo mu gyara. Ba mu taɓa cewa ba mu sai an ba mu kaza za mu yi kaza. A muna aiki ne da abin da addakwai, da abin da aka aza muna, da dokar ƙasa, kuma da zuciya, paske da kishin zuci. Kuma shi yasa na ce maka ban iya ɗauko maka dalla-dalla, amma tun da aka ƙera COJE, COJE bai samu hutu ba, ya yi aiki na duk wanda duk ke kallon tele yana gani fête na Niger 18 Décembre, yana gani na wani 3 août, yana ganin haɗuwar shugabannin ƙasashen Afirka, tarbon da muke musu, yanda muka tsara a cikin salle de conférence, yanda kuma muke zuwa a wurin bikin cewa in aka yi dinner na gala, in aka haɗu inda za a musu wasa-wasa, kaɗe-kaɗe da cin abinci da sauransu. Kuma idan muna tahiyar da aikin, lalle muna ganin muna koya ma mutane iya aiki cikin compartment iri-iri, kamar yadda na bayyana muku su. Kai hatta muka zo lokacin da aka zo a yi haɗuwa ta Union Africaine. C'est vrai, an ka girka cewa wata ƙungiya wadda za ta jagoranci, idan an ƙare sai ta ɓace. To wannan ƙungiyar ma da COJE ta fara aiki, COJE ta zo a wurin shi ta tausa, aka samu abubuwan tsare-tsare, aka je aka yi développer, aka abin ga. Da aka tashi wannan abu, duk abin da yake mobilisation, animation culturelle da sauran shi COJE ya yi. Kuma aka je nan ma aka ci nasara babba. Bayan an ci nasara babba, donc sai aka ce su ma a musu irin wannan girkin, a kallama su a agence, aka yi ANEC. Yo kuma aka yi ANEC, ANEC lalle tana da hali, tana da goyon baya da sauransu. Amma ƙwararrun aikin suna nan. Dole muka ba da hannu, muka riƙa aiki tare, parce que ba kamar kwamiti na fête da ya ɓace ba, a'a, nan da ma wasu suka kawo shawara kenan tun da an yi ANEC a shaye COJE. A'a, shugaba ANEC ya ce a'a, ba kwa shaye COJE, saboda ni ina aiki da COJE, ni ina zaune a kan COJE, na tafiyar da aiki, ƙwararri ne. Bayan haka ayyuka da yawa na ƙasa mu ba namu ba ne, mu za mu je wa ƙasar waje mu kawo. In muka kawo, COJE sai ta yi organiser kuma tare da jama'a wanda muka saba yi da wanda suka saba kawo goyon bayansu a yi aiki da su. To haka muke tahe, kuma alhamdulillah ba matsala. Komi na tahe daidai, amma kowa ya san COJE kai, tubarkalla, ba a gama shi da wani.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Haji Adamu Imran COJE, wanda shi ne muke tattauna da shi a wannan shiri. To, za mu so mu ji irin ƙalubale ko barazana da kuka samu, tunda in ka ji nasara akwai kuma wata matsala a gaba.
Eh, matsala ba wani abu ne ba, ai ba a ɓoyo. Aka ce ranar wanka ba a ɓoyon cibiya. Kamar ɗazu na faɗi ai a cikin magana, kalamin magana, na ce muku ba mu da tsaya dindindin mu ce idan ba a ba da haka ba a yin haka. A'a. Wato kayan aikin mu ba su ishe mu ba. Wannan mun yi ta faɗi. Kuɗin da ake ba da a yi aikin ba su isa ba. Kuma a lokacin da da muke tafiya yawon duniya mu nemo wato événement, event, a zo a yi nan. A wannan lokaci sai a ciro da sai a ce lalle ana so a kai shi Niger tunda mun ga ƙwararri kuke. Amma ba ku da manya-manyan otal, ba ku da hanyoyi na ƙwarai a lokacin nan. Sai a ce muna kuma ba ku da hilin jirgi na ƙwarai a wannan lokaci. Amma da aka kawo Union Africaine, ai shugaba Muhammadu Isu sai ya ce to lalle an karɓo duk abin da ya kamata a yi a girka. Aka ko girka, muka samu sabin hanyoyi, sabin gidaje, sabin otal, sabon hilin jirgi, muka samu motoci sabi, aka samu duk kayan da ya kamata cikin event a sa cikin event ma aka samu. To kaga wannan niyya ta shugaban ƙasa sai ya sa hunkurinmu ya zan babba kuma muka ci nasarar wannan. Amma bayan haka sai in ce muna son kamar mu ma'aikata a ƙara, dole muke kira dabra dabra a zo a kama muna. Na biyu, ko a bata halin ta yi aiki yadda ya kamata, tunda da kaɗan ɗin ma ta ci nasara, balle in aka ƙara bata halin yin aiki na fannin kuɗi. Kaya, ko da yaushe muna tambaya, lalle ba sa zo muna yadda muke so, amma ana ɗan ƙoƙari ana sakowa a sai kayan a yi abin ga. A taƙaice sai in gaya maka da COJE tana da wajen Mota 10. In ka dan ka diba ka gani yanzu mota ma guda da kyat. Amma muna ƙoƙari da abubuwan da gare mu, kowa ya sa nashi mota tun da aikin ƙasa ne ba ja baya. Mu ta hamzari dan dai Nijar mu hidda ta cikin kumiya saboda duniya na kallon mu. Mu ko ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa sai ita.
Za mu so mu ji menene fatan ka ga ƙasar Nijar da ma Afirka baki ɗaya.
Fatan da nike na farko, ƙasar Nijar ta zamna lafiya. Roƙo nike dare da rana Ubangiji Allah ya kawo muna zaman lafiya a cikin Nijar, a cikin Afirka, a duniya duka. Idan akwai zaman lafiya za a yi aiki na ci gaban ƙasa da kyau. Ba za a kashe kuɗi ba fannin yaƙi da wani ta'adda, yaƙi da tsaron ɓangare wannan, ɓangare wannan. Alhali mu ba mu sha kowa ba, ba mu sha waɗa ba, ba mu nemi ba a yi tashi hankali. Mu ne ake cilasa ma shi. Ubangiji Allah nake roƙo ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu, ya ba jami'an tsaronmu tsari da lahiya da su manyan namu. Allah ya ba mu arziki wanda zai sa talauci ya fita a cikin ƙasar Nijar, ya yi ta ga ɗan Nijar, ga ɗan Afirka, ga duniya duka. Allah ya ƙara haɗa kanmu mu ci gaba da hulɗa tsakaninmu da 'yan uwanmu na kusanmu kamar su Najeriya, su Chad, su Algeria, su Mali da sauransu. Ubangiji Allah nake roƙo ya ƙara ba mu ƙarfin cewar sai mun tashi tsaye, babu rago, babu nakasashe, a yi gaba, a so juna, a bar tacce kuce ko tacce nace, wannan ba ta kai mu gaba. Siyasa idan an ƙare zaɓe a haɗa kai a tahi gaba a hidda ƙasa cikin wahalar da take.
A ƙarshe me za ka ce ma tashar Hausa Bakwai TV da ke jamhuriyar Kamaru wadda ke haɗa shirye-shiryen ta dukkanin Afirka?
Godiya mai dumbin yawa kuma da jan ƙoƙarin da kuke ba da, kuma lalle na ga yadda kuke wahalar ku nemi ku sadu da mu, ku sadu da hukumomi, ku shiga nan kuma kuna ba da labari akan gaskiya kuma a cikin lokaci. To ni sai in ce ina muku godiya. Ubangiji Allah ya ƙara muku hamzari da halin tahiyar da wannan gidan talabijin naku. Ubangiji Allah ya kama muku, kuma ku san da ko da yaushe mu ƙohoyin mu buɗe, idan kun zo za mu karɓe ku saboda muna son wasu ma su koya a wajen ku.
To masu kallon mu, kun ji kaɗan kenan daga abubuwan da muka tattauna da babban baƙonmu Alhaji Adamu Imran da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halinsa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, sai kuma mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin shi kan shi babban baƙonmu Haji Adamu Imran da ya ba mu gudunmuwa a cikin wannan shiri, da kuma waɗanda ke ɗaukan mamu wannan hoto domin sada ku, a Muhammad Sani Ibrahim Kaita da kuma Babangida Karambana da kuma Abubakar Roja da ke tsaye a kan na'ura da kuma Takanix da ke bakin daga domin kawo muku wannan shiri, da shi babban deje ɗinmu Alhaji Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru. Ni da na shirya na gabatar, Misbahu Abubakar, nake cewa mai na lafiya.
Zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin.